Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Abul Futuwat Production Kaduna ke gabatar maka da karatun fassarar diwanin Maulanmu Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, wanda Maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna ya fassara. Ga masu neman wannan karatu ko kuma karatuttuka na Maulanmu Sheikh Mansur, suna iya samun mu a shagonmu da ke W60 Dutsen Ma by Mataz Road, Tudun Wada Sinima, Kaduna, ko kuma gidan Shehu da ke Kabala Road, daura da Abu Mutalib Secondary School, Sabon Garin Tudun Wada, Kaduna, ko nambar waya kamar haka: 08032882198, ko kuma 07088336613. A yi sauraro lafiya.
عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Domin sauraron fassarar wanda ya daidai da 28 ga Rabi'u Thani, hijira 1429, a karo na 18. Duk wanda yake sauraron wannan karatu a duk inda yake, in yana da tambaya na iya tuntuɓar malam a waya kamar haka: 08025598933. Allah shi ba da ikon sauraro lafiya, amin. Akramukumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزهر. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake shi kadai, bai haifa ba, ba a haife shi ba, ko bai da abokin tarayya, wanda kowa da komai yake buƙatar komai da komai a wurinsa a kowane lokaci, amma shi bai da buƙatar komai da komai a wurin kowa, kowane ne, a kowane lokaci, tabaraka wa ta'ala zul jalali wal ikrami. A yan uwa, yau za mu tashi akan baiti ɗaya. Wannan baitin ko shine shi Ibrahim yana cewa a wa fina rijalun sabiquna. Ya kamata mu san menene ma'anan suwaye rijalun kuma suwaye sabiquna, menene ma'anan sabiquna? Dan ya zo cikin Alqur'ani, was sabiquna sabiquna, menene aikin su ko me yaya darajar su yake? To wannan shine maganar da za mu yi yau bi fadlillahi tabaraka wa ta'ala wa rahmati wa aunihi. Shehu ya ce wa fina, wato yana nufi jama'an mu ‘yan faila, shine ma'anan wa fina. Wato a cikin jama'an mu ‘yan faila ana samun rijalun. Su wane ne rijalun? Su ne la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Su ne allazina iktassa Allah bi ma'rifatihim, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye wa kanshi sanin su, bai yadda wani san su ba in ba shi ba. Wala yazharu haqiqatu ma bainahu wa bainahum, Allah Tabaraka wa ta'ala bai bayyanar da abin da ke tsakanin shi da su na haƙiƙanin abin da ke gudana ba, ilal hafazatul kirami, zuwa ga raqibu da atidu, ko su ba su san me ke tsakanin waɗannan bayi da Allah ba. Faman siwahum, ballantana wanin su, hatta yalqauna wa hatta haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala, fa hum shuhada'il malakut, su ake kira shuhada'il malakutil a'la, shahidan wato malakutul a'la. To su ne wato shi yake faɗi, su ne ya ce rijalun sabiquna. Ma'anan sabiquna ai almuqarrabuna halat tahaqquq bil wujud al haqqani ba'da al fana'i, shine ma'anan sabiquna.
Wato waɗanda suka zama makusanta cikin halar Allah Tabaraka wa ta'ala yayin da suka tabbata da samuwan nan ta gaskiya bayan karewa ga barin zatinsu, shine magana. A cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sintani jami'an min ummati. Wani wuri kuma yana cewa a sullataini, as-sullataini min ummati. Baki ɗaya waɗannan tawaga guda biyu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi, sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin, annabi ya ce dukkan su al'umma ta ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani akan wannan. Maulan Mushehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, ya faɗi cikin Aljami'u Limaftaraka yake cewa sullatun min al-awwalin hum ashabu rasulillahi. Waɗannan sullatun min al-awwalin ba wasu ba ne illa sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa sullatun min al-akhirin hum ashabina. Sullatun min al-akhirin su ko sahabban mu ne, ko kaki ko kasu, sahabban mu ne waɗannan. To a nan sahibul failatu tijaniyati qaddasa Allah sirrahu wa jazahu Allah khairan, wato a cikin Kashiful Ilbas da ya zo nan wurin da ya ce annabi ya ce sullatun min al-awwalina ashabina, Shehu Tijjani ce sullatun min al-akhirina ashabina, sai Shehu ce to a nan fa alƙalami na yana jin kunyan yayi rubutu, dan akwai ishara ɗaya da ta rage, amma alƙalami na yana jin kunyan ya rubutu. Sai ya ajiye wani baiti guda yake cewa fi sirri asrarun diqaqul latifatun turaqu dimana jaharatan law biha buhna. Wai a cikin asiri akwai asirai da za mu ɗan fasa ɗaya daga ciki, to da jinin mu ya halatta gaban jama'a. A cikin waɗannan asirai guda biyu, to akwai wato akwai wasu asiran da suka fi waɗannan yawa, amma kuma ware su ba zai yiwu ba, dole mai shiru, in ji Shehu. To a nan ka lura, wa fina rijalun sabiquna, maganar in ka lura sahu uku ne: as-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabuna fi jannatin na'im, sannan sullatun min al-awwalina. To wannan wasabiquna wasabiquna sabiquna su ne mafi ɗaukaka akan dukkan waɗancan tawagar guda biyu. Idan mutum ya lura da abin da Allah tabaraka ta'ala ya faɗi, to zai ga ma'anan wasabiquna na farko su ake cewa almuwahhiduna allazina sabaqul fariqaini wa hazul alamaini bil fana'i fillahi. Su ne waɗanda suka kadaita Allah tabaraka ta'ala, suka gabaci sullatun minal awwalina, suka gabaci sullatun minal akhirina, suka tattaro duk abin da waɗannan tawaga biyu suka tattaro ta hanyar fana'i cikin zatin Allah, ba ta hanyar dabarar su ba. To sabiquna na biyu su ne waɗanda wato suka samu, su ne allazina la yumkinu madahahum wa ziyadatu ala awsafihim, su ne waɗanda ba zai taɓa yiwuwa ba ka yabe su ko kuma ka ƙara a bisa sufofin da Allah ya yi musu, dole ka bar su yanda ka gan su kawai. Zagi ba zai cin musu ba, yabo ba zai ƙara musu komai ba. Su suna nan yadda sun riga sun cika dam, ba su raguwa ba su ƙaruwa. Zagi bai rage su, yabo baya ƙara su, suna nan yanda suke. To su ne Allah da warkata yake cewa ulaikal muqarrabuna, su ne wato a halin tabbatuwa da samuwan nan ta gaskiya bayan karewa cikin zatin Allah, fi jannatin na'imi, jannatin na'imi wato ni'ima na sanin Allah Tabaraka wa ta'ala, almuta'alliqatu bi shuhudi zatillahi, shine ma'anan jannatin na'imi. Dan dama aljanna biyu ne, wa liman kafa maqama rabbihi jannatani, duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Ubangiji aljanna biyu za a bashi, jannatul ma'arif wa jannatul zakharif, aljannar ‘yan mata da aljannar kujeru. Wannan aljannar itatuwa da ƙoramin giya da na nono da na zuma da sauransu, wannan kuma aljannar kujeru ne, maratibul aliyya. Aljannar shuhudin zatin Allah ne kawai, a nan fira ake da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, can kuma wasa ake da ‘yan mata. To wannan shine wato wannan wasabiquna sabiquna ulaikal muqarrabuna. To in duk bayanin nan da muke watakila kai hankalinka bai yi wurin ba, baka gane me muke nufi ba, to ka saurara da kyau, yanzu zaka waraka daga dukkan abin da yake damunka. Ga wasu ayoyi, ka saurare su da kyau. Allah tabaraka ta'ala yana cewa ma nan sakh min ayatin aw nunsa na'ti bi khairin minha aw misliha. Ba mu taba zuwa da wata aya ba mu kawar da ita face mun zo da wadda ta fi ta ko ta daidai da ita. In ka ce ya za a ce as-sabiquna as-sabiquna suna gaba da sullatun min al-awwalina kuma suna gaba da sullatun min al-akhirina, Sai mu ce maka Allah ne ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya ce fa sawfa yati Allah bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. A zamanin sahabban ne Allah tabaraka ta'ala ke gaya musu da sannu Allah tabaraka ta'ala zai zo da waɗansu jama'a waɗanda suke san Allah, Allah kuma yake son su. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya ce faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirina. Wannan musuluncin da imanin nan da isan nan da Annabi Muhammad ya zo da shi, da sannu za mu danƙa shi a hannun waɗansu jama'a waɗanda ba su kafircewa abin da Annabi ya zo da shi ba. To sannan Allah tabaraka ta'ala ya ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Sannan yana cewa idza jaa nasrullahi wal fathu. Sannan yana cewa wa yakhluqu ma la ta'lamuna. To a nan shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce to fa huna isharatun liman nawwara Allah basiratuhu tu'ayyidu ma taqaddama wa ilayka istikhraju wa sallim taslam. To a nan fa akwai ishara ga wanda Allah tabaraka ta'ala ya haskaka idan zuciyarsa wacce za ta karfafe shi gano bayanin da muka kawo a baya, amma ba za mu buɗa maka ba, ya rage naka ka buɗa ka gane ka ware ka sallama ka aminta, kai inkari ka mutu ba imani. To mun gama da aya, za mu shigo maganan hadisi akan wannan da'irar tamu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi yana cewa masalu ummati masalul madari la yudra awwaluhu khairun am akhiruhu. In wani ya ci kai ya za ka zo ka ce mana as-sabiquna as-sabiquna sun fi sullatun min al-awwalina wa sullatun min al-akhirina, sai mu ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin al'umma ta misalin ruwan sama ne, babu wanda ya san wani ruwa ne ya fi alkhairi na farko ko na ƙarshe. Haka annabi ce, babu wanda ya san ruwan da ya fi alkhairi na farko ne ya fi alkhairi ko ruwan ƙarshe ne ya fi alkhairi. Sannan in baka sani ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yudrikanna al-masihu min hadhihi al-ummati aqwaman innahum lamislukum aw khairun minkum aw khairun minkum aw khairun minkum. Sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi Almasihu zai zo iriski waɗansu jama'a daga cikin al'ummata, wallahi waɗannan jama'a da zai samu yanda kuke haka suke, ko kuma ma wallahi sun fi ku, wallahi sun fi ku, wallahi sun fi ku. Sahabbai fa annabi ke gaya su wane ne waɗanda Almasihu zai zo ya tadda ɗin? Su ne wasabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabuna. Wannan hadisi ne ba la yudrikanna al-masihu min hadhihi al-ummati aqwaman innahum lamithlukum aw khairun minkum aw khairun minkum aw khairun minkum. Wallahi Isa Almasihu zai zo itar da waɗansu jama'a daga cikin al'umman nan tawa, yanda kuka ganku a gabana sabban nan haka suke, kai ko kuma ma wallahi sun fi ku, wallahi sun fi ku, wallahi sun fi ku. Annabi ya ce walan yukhzi Allahu ummatan ana awwaluha wal masihu akhiruha. Allah ba zai taɓa kunyatar da al'ummar da ni ne farkonta, Almasihu ne ta ba. Kai a wani hadisin ma sai ce sayati zamanun lil amili fihi ajru 50. Da sannu wani zamani yana zuwa wanda ya aikata aikin biyayya a cikin wannan zamani za a bashi ladan mutum 50. Idan mutum ya nafila raka'a biyu, to nafilan mutum 50 za a bashi. In ya sadaka, sadakan mutum 50 za a bashi. Duk abin da ya na alkhairi ladan mutum 50 za a bashi. Sai sahabbai sai suka ce minna aw minhum ya rasulullahi, shin mutum 50 ɗin nan mutum 50 irin mu sahabbai ko irin su? Sai manzo Allah ce bal minkum, mutum 50 irin ku. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu ummati awwaluha wa akhiruha wa fil wasatil kadaru. Fiyayya al'umma ta farko da ƙarshe, a tsakiyar al'umma ta a nan gurɓatar take. Shi kuma mai wannan da'ira yana faɗi yana cewa zamani ɗalƙul waje gairu mukaddare. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi khairu ummati awwaluha wa akhiruha wa fil wasa'il kadaru. Shi kuma ya ce zamani ɗalƙul waje gairu mukaddare. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake ƙarƙashin ikonsa, la yudrikanna Isa ibn Maryama fi ummati khalafan min hawariyihi. Na rantse da wanda raina yake ƙarƙashin ikonsa, wallahi Almasihu zai zo itadda wato waɗansu mutane daga cikin al'ummata waɗanda za su zama khalifofin hawariyawansa. Ba zai kewa ba, in ya zo zai tadda su kamar yadda ya tadda wato ya bar waɗannan hawariyawa nashi da ya tafi ya ba su.
Sannan a wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu da'ifatun min ummati zahirina alal haqqi ila an yati amrullahi. Wato waɗansu ɗa'ifa, waɗansu jama'a daga cikin al'ummata ba za su gushe ba a bisa zahirin gaskiya har al'amarin Allah ya zo musu, wato mutuwa alkiyama, har alkiyama ta zo su suna nan akan wato ainihin zahirin gaskiya. Sannan Sayyidina Muawiya, Allah ya ƙara mai yadda, kar wani ya je da ina na ce Muawiya na ce Allah ya ƙara mai yadda. Shehu Tijjani ma in ya ce Muawiya na cewa radiyallahu anhu. Sidi Abdulkadir Jeli a cikin Gunya in ya ce Muawiya zai ce radiyallahu anhu. Ahmadu Rufa'i in ya ce Muawiya zai ce radiyallahu anhu. Ibrahim Dasuki in ya ce Muawiya zai ce radiyallahu anhu. Ahmad al-Badawi in ya ce Muawiya zai ce radiyallahu anhu. Ibn Arabi al-Hatimi a Futuhatul Makkiyya duk inda ya ce Muawiya zai ce radiyallahu anhu. Amma in ya ce in Shehu Tijjani yayi maganar Muawiya a cikin Irshadatul Rabbaniya sharhin Hamziya zai ce radiyallahu anhu, in ya zo kan Yazid dan sai ce fala anatullahi alaihi. To sai da aka sayyidina Muawiya radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kunne na yana cewa la tazalu min ummati ummatun qa'imatun bi amrillahi la yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum hatta yati amrullahi wa hum ala zalik. Abinda Mu'awiya ce, na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da kunne na ina cewa al'ummata ba za, waɗansu jama'a daga cikin al'ummata ba za su gushe ba suna tsaye akan umarnin Allah, wanda isaba musu ko ya wulaƙanta su ko ya zage su bai taɓa damun su ba, haka kuma wanda ya wulaƙanta su ko ya saba musu shi ma ba zai taɓa damun su ba har al'amarin Allah ya zo musu, shine mutuwa ko alkiyama, suna nan akan wannan zahirin gaskiya da suke kai. Sannan a wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu da'ifatun bil maghrib, ya ƙara shi da wancan bayanin. Ibn Arabi al-Hatimi da ya zo fassara wannan a Futuhatul Makkiyya sai ya ce kai ka san dalilin da yasa annabi ya ce la tazalu da'ifatun bil maghribi? Aka ce ba muka ce ba mu sani ba. Sai Ibn Arabi ya ce li'annahu mahallul khatmi wal khatmi, li'annahu mahallul asrari wal katmi, domin a nan ne za a samu khatimul awliya'i qutbul makatumi, a nan ne za a samu khatimul awliya, a nan ne za a samu sahibul failati, a nan magrib. Dalilin da yasa annabi ya ce la tazalu da'ifatun bil maghribi. Waɗannan mutanen da muke magana ba suna gani yaran hanji ne, kar mu ji maganganun su wani iri haka. Duk abin da za su faɗi sai sun gani sannan suke faɗi. Ibn Arabin nan ne ke faɗi ke cewa kowane ɗan ɗariƙa ya hutar da kanshi, duk abin da munkiri zai faɗi zan rubuta, duk hujjar da za a bashi ma zan rubuta. Saboda kowa ya je zikiri kurum. Saboda haka madarrar domadal inkaru, haka Shehu Ibrahim Ibiya malam Shehu Sani Kafanga, wani abu ya faru ya ce Shehu kai mana izini mai raddi. Shehu ya ce madarrar madal inkaru, raddi ya wuce, inkari ma ya wuce. Masu inkari suna maimaita abin da wasu suka faɗi ne, masu raddin ma maimaita abin da wasu suka faɗi ne. Saboda haka kowa ya je zikiri kurum, ya salati kawai ga annabi. To sannan a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan hadisi, ya ce a wani hadisin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu sayazharu al-ilmu fi akhir az-zamani wa yaqbalu an-nasu ala amri Allah hatta tatimma hujjatullahi ala ibadihi. Wato da sannu wani irin ilimi zai bayyana a ƙarshen zamani, mutane da wannan ilimin za su dinga fuskantar Allah Tabaraka wa ta'ala, ba za su gushe ba akan wannan har sai hujja Allah ta tabbata a kansu. To shine ma'anan wannan da shi yake faɗi wa fina rijalun sabiquna. Sabiquna su ne waɗanda suke kan wannan hadisan da muka zano. To muqarrabuna ɗin nan su ne wato allazina tawallallahu qabdi arwahihim bi yadihi, su ne waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya jibinci karɓar ransu da hannunsa, bai sa mala'ika ya karɓi ransu ba. Su waɗannan as-sabiquna sabiquna ulaikal muqarrabuna, Allah bai turo mala'ika. Wata rana mala'ikan mutuwa ya zo ɗauki ran ɗaya daga cikin irin wannan, ya nemi ran ya rasa. Shikenan sai koma ga Ubangiji ke cewa bawan nan da aka ce ɗauki ran shi, a banga inda ran yake ba. Shikenan sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce wannan ka bar shi nawa ne. Allah tabaraka ta'ala shi ya karɓi ransa da kanshi. Shine zaka je na faɗi huwa allazi yatawaffa al-anfusa hina mautiha.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ke. To akan waɗannan mutanen ake magana. To sannan su waɗannan sabiquna sabiquna ulaikal muqarrabun su ne waɗanda yake wato jukkunan su sun yi daɗi saboda daɗin ransu da yake cikin jikin, yawan ambatan Allah da yawan tafakkuri da muraqaba da muhasaba da yawan wato zikiri da ruhin su yake yi, to ya jiyar da jikin daɗi shi ma. To wannan shine a taƙaice wannan ma'anan wa fina rijalun sabiquna. Su rijalu ɗin nan suna da yawa. Akwai farko waliyai baki ɗaya su 124,000. Sannan akwai akhayaru su 313, akwai nuqaba'u su 300, akwai nujaba'u su 70, akwai abdalu su 40, akwai rajabiyuna su 30, waɗanda muka taɓa yin magana su ɗin nan wani maulidi cikin watan Rajab a nan wannan zawiya. Sannan akwai budala'u su bakwai, akwai autadu su huɗu, akwai imamaini su biyu, waɗanda duk inda gausi yake ɗaya yana dama ɗaya yana hagu. Ɗaya ana ce da shi abdu maliki, ɗaya ana ce da shi abdu rabbihi. Duk inda gausi yake waɗannan mutanen suna tare da shi. Wannan yana daman gausi, wannan yana hagun shi. Su ake kira al-imamaini. Sannan akwai al-qurbul gaus, shi kuma shi kaɗai ne. Sannan akwai waɗansu waliyai ana kiransu al-ayyimma, su biyu ne a duniya kaf, ba na uku. Sannan akwai alhawariyuna, duk duniya shi ɗaya ne kuma ba gausi ba ne, ba wanda ya sai hau makamin shi in ba shi ba. A zamanin annabi shine Zubair ibn al-Awwam. Sannan akwai rijalul gaibi, a duniya su 10 ne, ba daɗi ba ragi. Sannan akwai waɗansu waliyai da ake kiransu az-zahiruna bi amrillahi fi amrillahi, ko kuma az-zahiruna bi amrillahi an amrillahi. Su kuma waɗannan su 18 ne a duniya, ba daɗi ba ragi. Sannan akwai waɗansu waliyai ana kiransu rijalul quwwatul ilahiyya, su kuma su takwas ne a duniya, ba daɗi ba ragi. Akwai waɗansu waliyai ana kiransu rijalul hannan wal adabul ilahi, su 15 ne a duniya, su ma ba daɗi ba ragi. Akwai waɗansu waliyai su kuma daga cikin rijalu ana kiransu rijalul haibati wal jalali, su kuma su huɗu ne a duniya, ba daɗi ba ragi. Su waɗannan rijalul haibati wal jalali su ne waɗanda suke bawa autadu madadi, su suke shayar da ruhin autadu, su kuma zukatansu baki ɗaya suna sammai ne, ba a sanin sa a ƙasa, su a sama aka san su, a duniya ba a san su ba, su mala'iku ne suka san su. Su waɗannan waliyai waɗanda ake ce da su rijalul haibati wal jalali, su huɗu ne. Ɗaya daga cikin su wato zuciyarsa tana kan wato zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana kan zuciyarsa. Ɗaya kuma zuciyar Annabi Shu'aibu tana kan zuciyarsa, ɗaya kuma zuciyar Annabi Salihu tana kan zuciyarsa, ɗaya zuciyar Annabi Hudu tana kan zuciyarsa. Ɗaya bai da aboki a sama sai Azra'ilu, ɗaya bai da aboki a sama sai Jibrilu, ɗaya bai da aboki a sama sai Mika'il, ɗaya bai da aboki a sama sai Israfilu. Tare suke tattauna akan sha'anin ilimi. Wanda ya saba magana ilimi da Jibrilu, don Allah ka buga da shi. To waɗannan haka suke. To sannan akwai waɗansu waliyai kuma su 24 ana kiransu rijalul fathi, su kuma duk awa, su tunda Allah ya su ba su taɓa haɗuwa ba. Duk awa in wannan ya zo, da zaran wata awa za ta shigo zai ɓace, wani zai bayyana. Duk abin da zai taho daga cikin fada daga can halara, to sai ya sauko, bayan ya zo daga ya sauka a ofishin annabi, ya sa hannu a fayil ɗin kowa, an turo ofishin Qutbul Makatumi al-Khatibul Muhammadi al-Ma'lumi, an aika cikin shehi halar Shehul Islam Sahibul Bailati, to shi kuma zai aiwatar da shi akan waɗannan mazaje su 24 ne a duniya kaf, su ne suke aiwatar da duk wannan abubuwan da ake gani. To sannan akwai waɗansu waliyai su bakwai a duniya, ba daɗi ba rigi, ana kiransu rijalul ma'arijul ula. Sannan akwai waɗansu su waɗannan duk numfashi sai sun yi miraji sun dawo. Duk numfashi in dai suka ja numfashi to sun tafi, sannan su dawo, ana kiransu rijalul ma'arijul ula. Haka suke. To sannan akwai waɗansu waliyai su kuma ana kiransu rijalul tatil asfali, su 21 ne a duniya, ba daɗi ba ragi. Akwai waɗansu kuma ana kiransu rijalul imdadil ilahi wal kauni, su ko su uku ne a duniya, ana samun mata a cikinsu. Akwai waɗansu kuma ana kiransu rijalul qahri, duk bala'inka in ka kuskura kai arba da su ko kai ƙarfe ne sai ka saurara musu, su komai suka sa gaba sai sun yi rinjaye.
Ana ce da su rijalul qahari, ana samun mata su ma a ciki, ko da yake shi kaɗai ne ma a duniya. Shi wannan rijalul qahari ba a yin su da yawa, imma a yi mace ɗaya, imma a yi namiji ɗaya. Wani lokaci a same ta mace ce, wani lokaci kuma a samu namiji ne. To sannan akwai waɗansu wali ana kiransu ilahiyuna rahmaniyun, su kuma su uku ne. Akwai wani wali shi kuma shi kaɗai ne, ana kiran shi murakkabun mumtazijun, ba wanda ya san ubansa har ya koma ga Allah. Yanda Allah ya samar da Annabi Isa haka yake samar da shi duk zamani, shi kaɗai yake zuwa, kuma daga makabarta yake fitowa, daga kabari zai fito, ba wanda ya san daga ina yake har ya koma ga Allah, ko ba wanda zai san ubansa. Sannan akwai waɗansu wali, akwai wani wali shi ma shi kaɗai ne, ana ce da shi Saqidur Rafrafi Ibnu Saqidul Arshi. Babu wani da ya kai shi tsoron Allah bayan gausi a duniya. Saboda tsoron Allah, idan zai ci abinci, in abincin ya kai loma 10, to da ƙyar za a samu loma 4 ta shiga bakin shi, sauran duk faɗuwa za su, saboda karkarwa, in ya tafiya ɗaya biyu zai faɗi, shi yasa bai shiga cikin jama'a. Sannan akwai wasu waliyai su biyu a duniya, ba daɗi ba rage, ana ce da su rijalul gina billahi. Su ba abin da ya dame su da sana'a, sai dai a je a yi ta magana, ai ba za kasuwanci, ai ba kaza ba kaza, ana kawo musu kaza ne, ana a tare su ta zargi, wani ya ɗauka ai hadiya ake ba su. A'a, sunan su kenan rijalul gina billah. Ko duniya za ta mutu sai sun ci abinci, daga taskar Allah suke ci, ba abin da idame su da sana'a, ko ba sa maula, ba abin da ya dame su da hadiyarka, in ka kawo kai za ka rabauta. Irin waɗannan daban suke, kuma idan ka zage su sai an shekara 70 a cikin zuriyarka ba mana garci ko ƙwaya ɗaya. Saboda haka mutane su hankali. To a waɗannan kenan su biyu. Sannan kuma akwai waɗansu ana ce da su rijalu ainu tahkim wa zawaid, su kuma su 10 ne a duniya, ba daɗi ba ragi. Akwai waɗansu waliyai kuma ana ce da su qurra'u, akwai waɗansu kuma su su sufiya, su sufaye ne, su kuma daban ne. Akwai waɗanda ake kiransu ubbadu ahlul fara'id wan nawafil, akwai rijalul ma'i, su kuma a ruwa suke. Wata rana wani ya taɓa zuwa zai shige, sai ya ce kai, Allah yana da bayi iri iri, ko Allah yana da bayi a ruwa? Kawai sai ga ruwan yana motsi, kawai sai ga wani ya leko da kan ya ce inna lillahi tabaraka wa ta'ala rijalun fil ma'i wa ana minhum. In baka sani ba, Allah Tabaraka wa ta'ala yana da mazaje a ruwa, ni ma ina cikin su. Sai ya koma kawai. To sannan akwai al'umana'u, akwai ahbabu, akwai muhaddasu na waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana da su, kamar yadda ake magana da Sayyidina Umaru, kamar yadda Allah ya magana da Sayyidina Khadir, shi da shi. Sannan akwai al-akhillau, akwai as-sumara'u, akwai alwarasatu, akwai siddiquna, akwai shuhada'u, akwai salihuna, akwai muminuna, akwai muslimuna. Su ma akwai waliyai daban a cikin su. Sannan akwai wato akan waɗannan da'irorin da muka ji mun faɗi ɗin nan, shine Shehu Ibrahim ke cewa inna rijalallahi danu lidati. Dukkan wannan da'irorin da muka zana na waliyai hawa hawa iri daban-daban, shi wace babu ɗaya daga cikin da'irorin nan waɗanda ba su sunkuya mun sun sallama mun ba, babu, dukkan su suna biye da ni ne kurum. To shine wani bawan Allah ke cewa lillahi rijalun la ya'rifuhum illa al-khassatu, wa lillahi rijalun la ya'rifuhum al-khassatu wal ammatu, wa lillahi rijalun la ya'rifuhum illa al-khassatu wal ammatu, wa lillahi rijalun azharahum fil bidayati wa satarahum fil nihaya, wa lillahi rijalun satarahum fil bidayati wa azharahum fil nihaya, wa lillahi rijalun la ya'rifuhum siwahu ولا يطلع على ما بينه وبينهم إلا الحفظة الكرام الذين وكلوا بحفظ السرائر، ولله رجال اختص الله بمعرفتهم وهم المخفيون تحت حجاب الأنس المغمسون في بحار المحبة والقدس، فليس لهم مع غيره قرار ولا عن أنفسهم أخبار، تولى الله شأنهم. شيني الله تبارك وتعالى يكتب ومن يتولى الله ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Yace Allah Tabaraka wa ta'ala yana da waɗansu irin mazaje babu wanda ya san su sai hassawa, kuma Allah yana da waɗansu irin mazaje babu wato ammawa da khassawa ba su san su ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da waɗansu irin mazaje ya bayyanar da su a farko ya ɓoye su a ƙarshe. Allah yana da waɗansu irin mazaje ya ɓoye su ya bayyanar da su a farko, ya bayyana, ya ɓoye su a farko sai ya bayyanar da su a ƙarshe. Allah yana da waɗansu irin mazaje ya ɓoye su bai bari wani ya san abin da ke tsakanin shi da su ba. Allah Tabaraka wa ta'ala har Wato raqibu da atidu, waɗanda su ake wakkala suke kula da aikinmu. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya mai da waɗannan mazaje su zama wato keɓantattun ma'arifarsa, su ne waɗanda suke ababen ɓoyewa cikin hijabin ɗebe kewa, waɗanda aka nutsar da su cikin tekun soyayya da tsarki. Su waɗannan mutane ba su samun natsuwa da wani Allah, kai su ma in ka tambaye su labarin kansu ma ba su sani ba, balle waninsu. Wata rana wani ya zo neman Abu Yazid al-Bastami, yake cewa ina neman Abu Yazid ne, sai kamar bai ji shi ba, dama bai ji shi ba din, ya ci gaba da abin da yake. Sai ya tafi je yana tambaya wani bai gushe ba yana taimako na, sai na zama abin girmama a wurin kowa.
sani cewa
To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai a cikin wannan fassarar nan ta wannan baiti na wa fina rijalun sabiquna, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake tambayar sahabbai, sai da Aisha ita ta rawaito wannan hadisin. Annabi ke cewa atadruna man sabiquna, atadruna man sabiquna ila zillallahi yawmal qiyamati, shin ko kun san su wane ne as-sabiquna, waɗannan sabiquna din waɗanda su ne wato marigaya zuwa inuwar Allah tabaraka ta'ala ranar alkiyama? Sai sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo Allah su ne suka fi sani, babu wanda ya sani sai su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to bari ka ji sabiquna. Kaga idan ka fahimci wannan hadisin to baka buƙatuwa ya zuwa sai an fassara maka wa fina rijalun sabiquna. A nan wannan bayanin da Annabi zai yi zaka gane su wane ne sabiquna. Annabi ya ce su waɗannan sabiquna ɗin nan su ne allazina idza udul haqqa qabiluhu, su ne waɗanda idan aka ba su gaskiya suke karɓa, ba sa kyamata, ko daga wa gaskiyar ta zo za su karɓa, ba sa rena wanda ya faɗi gaskiya. Sannan wa iza su iluhu bazaluhu, in aka tambaye su gaskiyar ko mun ɗacin ta za su faɗe ta kawai. Sannan wa kamulin nasi ka hukumihim li anfusihim, sannan suna mutane hukunci kamar yadda suke wa kansu hukunci, yanda in abu ya taso za su yi akan kansu to haka za su yi ma kai ma. To shine baitin sa shi cewa inda na lilaqabi khatmun, kuma a cikin mu ne aka samu cikamaki.
Ka sani cewa khatmu ɗaya ne a cikin duniyar Allah baki ɗaya, ba kowane zamani ake samunsa ba. Don jiya mun yi karatu mun faɗi sahu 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 na walitta waliyai iri daban-daban. Akwai waliyan da ma mata ne, akwai makamin da mace ce ita kaɗai ne ake yin ta a duniya baki ɗaya, duk zamani kuma akwai ta. To shi ne shi hatimi zai ce to ka sani ba shi hatimu ɗin nan da Maulan Mushe Ibrahim yake cewa wa inda na lilaqdabi khatmun, kar ka ɗauka khatmu shi ma irin wancan ne a ce maka duk zamani ana samu. Ya ce a'a, wannan shi kaɗai ne cikin duniyar Allah tabaraka ta'ala, da shi ne Allah tabaraka ta'ala ya cika walittar al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Babu ɗaya daga cikin waliyan al'ummar Annabi mafi girma daga khatmu. Sannan bayan nan ya ce akwai wani khatmu kuma shi daban yake, shi ne wanda zai cika wilaya amma, shi wancan zai cika wilaya khassa, wannan zai cika wilaya amma, shi wannan tun daga Annabi Adamu har zuwa ƙarshen waliyan duniya shi ne Annabi Isa alaihi salam. To sannan shi Annabi Isa ɗin nan shi yasa ranar kiyama zai tashi a cikin makami biyu ne. Za a tashe shi cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan za a tashe shi annabi manzo tare da sauran manzanni alaihi salatu wassalam. Hatimi dai bai tsaya ba, ya ce wa amma khatmul wilayatul muhammadiyyati fa hiya li rajulin min al-arabi min akramiha aslan wa bad'an wa huwa fi zamanina al-yawma mawjudun araftu bihi sanata 95 wa 500 wa ra'aytu al-alamata allati lahu qad akhfaha al-haqq
an uyuni ibadihi wa kashafaha li bi madinati Fas. Kaji fa, saboda tsabar kashafi da tsakaninsa da Shehu Tijjani ba shekara 500 ne, sai da ya bar duniya da shekara 500 aka haifi Shehu Tijjani, amma ka ji yadda yake zana shi cip cip cip. Saboda haka ya ce to ka sani shi khatimu na wilaya wacce take cikin al'ummar Annabi Muhammadu, shi wancan daga Adamu zuwa ƙarshen duniya, Shi kuma wannan wato tun daga Adamu, tun daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama har ƙarshe, tun daga Annabi Adamu har ƙarshen duniya, wilaya khassa, duk wanda zai gaji Annabi Muhammadu to bayan Shehu Tijjani an rufe wannan ƙofar. Sai dai ka gaji Annabi Ibrahim ko Annabi Musa ko Annabi Isa ko Annabi Nuhu ko wani abu makamancin, amma fa za ka ji bayanin yadda yake. Da akwai waɗanda suke gadon Annabi Muhammadu din amma ta wata fuska, duk za ka ji bayanin su. To ya ce to shi wannan khatamu din wanda zai cika wilaya ta annabtar Annabi Muhammadu, ya ce wato makami ne na wani mutum daga cikin Larabawa, mafi girman Larabawa asali. Yace kai a zamanin nan namu ma ni na gan shi, Allah ya sanar da ni shi a shekara ta 595, Allah ya sanar da ni shi. Sannan na ga wata alama wacce take bayansa wadda Allah tabaraka ta'ala ya ɓoye ta daga idanuwan bayi baki ɗaya, ba wanda ya san wannan. Allah ya yaye min wannan hijabi, na gan shi a wani gari da ake ce da shi Fas. Hatta ra'aytu khatimal wilayati minhu wa huwa khatimul wilayati mutlaqa la ya'lamuha kaseerun minan nas wa qad ibtalahu Allah bi ahli al-inkari alayhi fi ma yatahaqqaqu bihi min al-haqqi fi sirrihi min al-ilm bihi wa kama an khatama bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nubuwatu shara'i كذلك ختم الله بالختم المحمدي الولاية التي تحصل من الإرث المحمدي للتي تحصل من سائر الأولياء، فإن من الأولياء من يرث إبراهيم وموسى وعيسى، فهؤلاء يوجدون بعد هذا الختم المحمدي، وبعده فلا يوجد ولي على قلب محمد صلى الله عليه وسلم، وهذا معنى خاتم الولاية. Yace to da aka yaye mun hijabin nan har sai da na ga wani tambari na walitta, hatimin walittaka a bayan wannan khatimul awliya'i, shine ke tabbatar da cewa shine khatimul awliya'i a bisa idlaqi baki ɗaya. Wannan hatimi da yake jikin wannan wali, mafi yawancin mutane Allah bai sanar da su wannan hatimi ba. Hakika yana daga alamar cewa shine hatimul awliya'i, Allah tabaraka ta'ala ya jarabce shi da ma'abota inkari saboda abin da Allah ikimsa a zuciyarsa na sanin Allah da asirin Allah tabaraka ta'ala. Sannan ya ce kamar dai yadda ka san Allah tabaraka ta'ala ya cika annabta ta shari'a da Annabi Muhammadu, to haka kuma ya cika ainihin walittar ƙarƙashin Annabi Muhammadu da wannan wali wacce take samuwa daga gadan ainihin sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba irin wacce ka san wato sauran waliyai suna samu ba. Domin waliyai a cikin su akwai wanda ke gadon Annabi Ibrahim, akwai mai gadon Annabi Musa, akwai mai gadon Annabi Isa. Waɗannan ko bayan wannan khatmu, amma fa bayan yayi wafati to ba za a ƙara samun wani wali a bisa zuciyar Annabi Muhammadu ba sai shi kadai. Yace to wannan shine ma'ana khatimul wilayati. To a nan ne zaka gane ashe wato akwai waɗansu waliyai da kake musu gani gani, waɗannan waliyai ɗin sun kai makamin khatimiyya irin su Sidi Abdul Qadir Jilani. Yana da kyau zaka ji wasu ɗansu baituka da Sidi Abdul Qadir yayi wanda za su tabbatar maka da cewa ya samu khatimiyya. In ka ga kana duba littattafan auliya bayan Allah kana ganin cewa an cewa na hatimul auliya, kar hankalin ka ya tashi. In ka duba Futuhatul Makkiya a farko za ka an sa khatimul auliya, littafi ne na hatimul auliya. To in ka san wannan karatun da muke magana ba za ka ta hankalinka ba zai taɓa tashi ba. Su shi wancan khatimu, shi ko Shehu Tijjani khatimul khatim, barzakul barazikh haka ake kiran shi. Huwal barzakul ala wa usul wasail wa yanbu rahmatin wa barul haqiqati. To saboda haka waɗannan baitukan har zaka ji ma waɗansu daga cikin yan uwa suna ɗauka su ce shi Ibrahim ne ya ce. Yau zaka gane mai faɗin baitin ba shi Ibrahim ba ne. Shi Ibrahim ba sai an karato girma an manna mai ba, dama babba ne. Ba sai ka karato wasu maganganun wasu waliyai ka jingina masa sannan zai cika ba. Ka bar shi yanda yake yafi daɗi. Fada an ka naɗal gaini fal ainu zahiru fanadduka ainal aini abdalaka gaina. Sidi Abdul Qadir Jili ya ce saqani ilahi min ku'usi sharabihi fa askarani haqqan fahimtu bi sakarati rufi'tu ala man yadda il hubba fil wara fa qarrabani al maula wa fustu bi nazarati wa jalat khuyuli fil aradi jami'aha wa zaffat li al ka'satu min kulli wijhati wa duqqat li rayatu fil ardi was sama wa ahlu sama wal ardi ta'lamu sadwati Ana kuntu fil aliya bi nur Muhammadin wa fi qaba qausain istima'ul ahibbati. Ana kuntu ma'a Nuhin ushahidu fil wara biharan wa dufanan ala kaffi qudrati. Wa kuntu Ibrahima mulkan binarihi wa ma barrada nirana illa bi da'awati. Wa kuntu ma'a Isma'ila fi zabi shahidan wa ma anzala al-mazbu'a illa bi futiyati. Wa kuntu ma'a Yaqub fi gashwi ainihi wa ma bari'at aynahu illa bi taflati. Wa kuntu ma Idrisa lamma irtaqal ula wa uskina fil firdaus ahsana jannati. Wa kuntu wa Musa fi munajati rabbih wa Musa asahu min asaya istamaddati. Wa kuntu ma Ayyuba fi zamanil bala wa ma bari'at balwahu illa bi da'awati. Wa kuntu ma Isa wa fil mahdi nadiqan wa adaitu Dawuda halawata nagamati. Wa sirtu ana saqi liman kana hadiran udiru alaihim karratan ba'da karrati. Wa qaftu bi babillahi wahdi muwahhidan wa nuditu ya Jilani udkhul li hadrati. Wa nuditu ya Jilani udkhul wa la takhaf uditu liwa min qabli ahli alhaqiqati. Zira'i min fawqi samawati kulliha wa min tahti batni alhut amdadtu rahati. Wa alam nafta al-ardi kam huwa naftatun wa alam ramla al-ardi addan li rahmati li ramlati. Wa a'lamu ilma Allahi uhsi hurufahu wa a'lamu mawjal bahri addan li mawjati. Wa ma qultu hadha al-qawla fakhran wa inna ma atal idhnu kai hatta ta'rifuna haqiqati. To wannan maganganun Sidi Abdulkadir, kar ka kuskura ka ɗauko ɗaya daga ciki ka jingina shi Ibrahim. Shi Ibrahim ya cika, baya buƙatar wani abu kuma. To wannan za su tabbatar muka da cewa Sidi Abdulkadir babban wali ne ƙwarai, kuma ya kai inda ya kai, kuma ya samu makamin khatimiyya. To amma fa duk da wannan makamin da kaji da wannan abin da ya faɗi, ka san abin da ya ce lokacin da ya motsa ya tabbata shine Hatimul Auliyai, aka nuna masa abin da aka nuna masa, sai ibu da baki da kansa ya magana ce la tarfa'u maqami fawqa maqamil qudubil makatumi li'annahu la yashrabu waliyyun wa la yasqi illa min bari. Washtaqtu ila al-ittila ala martabatihi fawajadtuha mahjubatun an jami'il awliya'i. Kar ku kuskura ku ɗaukaka martaba ta akan maqamin qudubul makatumi Shehu Tijani, domin shi wannan waliyin shine waliyin da babu mai sha ko ishayar da wani sai a tekunsa. Ni innan da ƙasaita ta da kambama ta a cikin kujerar walitta, na yi kwaɗayi, na yi ƙoƙari, na yi shauƙin in yi iddila a cikin martabarsa, sai na ga wannan martaba an hajjabe ta akan dukkan waliyan Allah baki ɗaya, ba wanda ya sai kai wannan. Shine Abu Yazid al-Bastami radiyallahu ta'ala anhu, shi ma yayi ƙoƙari akan wannan, har yake faɗi yake cewa a gustu lijjatul ma'arif ɗaliban lil wuqufi ala ayn al-haqiqati al-muhammadiyya fa idza bayni wa bayna alf hijabin law danawtu min al-hijab al-awwali la ataraktu kama ta tarku shartu idza ulqiya fi an-nar. To wannan makamin Shehu Tijani ke. To Ibn Arabi al-Hatimi shi ma inda zaka san ya kai wannan makami, yana faɗi yana cewa bina khatamallahu al-wilayatu fantahat ilaina fala khatmun yakunu laha ba'di wa ma faza bil khatmi alladhi li Muhammadin min ummati wal ilmu illa ana wahdi. Yace da mu Allah ya cika walitta, mu ɗin nan daga gani da mu Allah ya cika walitta, dukkan girman walitta ya ƙare a wurin mu, babu wani khatamu da zai zo bayana. Duk wani khatamu da ka sani ya rabota da wani ilimi daga Annabi Muhammadu, to ba wani ba ne illa ni. Yana faɗin haka shikenan kawai sai jahati yana ce masa laysa laka ma zananta wa tamannaita wa inna ma huwa li waliyyun fi akhir zamani laysa waliyyun akramu ala Allah ta'ala minhu. Abinda kake zato ɗin nan kake kwaɗayi ba naka ba ne, kai ka samu khatamu ne na zamaninka, dukkan waliyan zamaninka baki ɗaya suna ƙarƙashinka. Shi ne abin da Shehu Atiku yake faɗi a cikin Tusamma, yana cewa faɗar ƙadama ya hatani fa illa anta Tijjani, abun fanufa ga Jilani mutanen nasa zamani fa kai ko kullu azmani. To saboda haka shi Ibn Arabi da ya faɗi wannan aka gaya masa wannan magana radiyallahu ta'ala anhu, sai ya ce to shikenan sallamtul umura ila khaliqiha wa mukawwinha, na sallama lamari ga mahalicin abin wanda yake kasantar da abin. Walaqad dala ma jiltu bi basirati fil guyubi li addali alaihi wa ala maqamihi wa ismihi wa ismu baladihi wa makanihi wa kaifa halihi fama adla'ani Allah ta'ala ala shay'in wala shamamtu lahu ra'ihatun aslan. Wannan da bakin sa yake faɗi.
Ya ce kai so da yawa nakan walƙata idanuwa na cikin halarar gaibi, in tawaye waje ina duban asrarai na Allah tabaraka ta'ala. Ba abun da nake nema illa kujerar qudubul makatumi hatimul auliya, ina nema ina take in je in hau, ina nema in gane makaminsa. Kai ƙarshe ma sai da dawo ce to ko ba zan san makamin ba ma, da Allah a gaya min sunan shi. Na ga dai abun ya ba su ce to da Allah ko ba za a gaya min sunan shi ba, a gaya min garin da yake, kuma a gaya min a garin a ina yake zaune, kuma yaya halinsa. Kai duk da haka Allah bai sanar da ni komai ba akan wannan, kai ko kamshin sa ma ban ji ba. To sai daga baya ne Allah ya tsinka da shi akan abin da ya faɗi ɗin nan a baya. To kuma an tambaye shi Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shi kansa, aka ce masa, an tambaye shi akan waliyan Allah tabaraka ta'ala baki da aka ce mai ayyuhum a'la maqaman, waliyan Allah kaf su wane ne suka fi girma? Sai shi Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce Ash-Shaykh Abdul Qadir Al-Jilani wa Ibn al-Arabi al-Hatim maqamuhuma a'la min jami'il awliya. Sidi Abdul Qadir da Ibn Arabi maqamun su yafi girma akan dukkan waliyan Allah. Sannan Shehu Tijjani sai ya ce to wa zadanillahu ala shaykhain al-mazkurain fil maqami bi amrin lam yasilahu wa lam yusfira bihi fa inna fadlillahi la hadda lahu illa ma hajjarahu al-haqqu min an-nubuwa. Sai ya ce to amma fa ni Allah ya ƙara min akan martabar da ibasu a cikin maƙami, ya bani wani lamarin da ba su kai ba, ba su ma san shi ba, ba su rabauta da shi ba, domin falalan Allah ba ta da iyaka, ba wanda ya isa iyakance falalan Allah ce wani zaka ba ko wani, ko kuma Allah dan me kai ma wani kaza, ba wanda ya isa wannan, sai dai abin da ya shafi annabta ba wanda ya isa kai nan. Kuma annabi ya ce ummati kal madar. To sannan a Jawahirul Ma'ani shi Ali Harazimi ya ce wa sa'altu an haqiqatul wilaya, na tambaye shi Tijani ce ga mun haqiqanin walitta, fa ajaba radiyallahu anhu, sai Shehu Tijani bani amsa Allah ya kara mar yadda, sai ya ce da ni alwilayatu ammatun wa khassatun, walitta akwai amma akwai khassa, akwai gama garin walitta akwai keɓantacciya. Fal amma walitta wacce take gama gari hiya min Adama alaihi salamu ila Isa alaihi salam, ita ce ta fara daga Annabi Adamu zuwa kan Annabi Isa alaihi salam. Wal khassatu keɓantacciyar walitta hiya min sayyidil wujudi sallallahu alaihi wasallam ila khatim, ita ce ta fara daga shugaban samuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwa cikamakin waliyai shine Shehu Tijjani. Wal muradu bil khassati, abin nufi da cewa walitta ce keɓantacciya, hiya man ittasaba sahibiha bi awsafil haqqi salasami'ati alal kamali, ita ce wacce mai ita isbantu da sabobin Allah guda 300 a bisa cika, walam yanqus minha, bai rage komai ba, saboda a hadisi annabi ya ce inna lillahi salatu mi'ati khulqin man ittasaba bi wahidin minha dakhala aljanna. Allah tabaraka ta'ala yana da ɗabi'u guda 300, duk wanda isbantu da ɗaya zai shiga aljanna. To wa hadha khassun bi sayyidil wujudi, waɗannan ɗabi'u an keɓance su baki ɗaya da shugaban samuwa, shi yasa Allah tabaraka ta'ala ce wa innaka la'ala khuluqin azim, an haɗe su duka kenan. Wa man warasahu min aqdabi hadhihi al-ummati sharifa, da kuma waɗanda suka gaje shi akan a cikin wannan al'umma har zuwa kan khatim cikamakin waliyi. To shi khatamu ɗin nan waliyai suna samun ɗabi'un nan, suna samun ɗabi'u, amma shi khatamu ya samu ismul a'zam al-kabir al-akbar al-makzun al-masuni, shine wanda mai gora ya faɗi ismul kabir da zati ya kaɗaita da shi, wannan da ya keɓe ɗahal Mustafa da shiya shehun mutijjani ɗai ya san shi a cikin manyan waliyan ta'ala tun da ya yi duniya, sai ko cikakkun na'ibansa kaɗai suke rabauta da sunan nan a dan kujiya. To wannan suna Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shi isan sai. To a nan ne Maulan Musahibul Faidatu radiyallahu tabaraka ta'ala anhu ke faɗi ke cewa wal khatmu, in kaji an ce ma khatmu ko kuma ya Allah tun da shi radiyallahu anhu shine ya ce wa inda na lil aqdabi khatmun, to kamar mun tambaye shi muka ce Shehu to wane ne wannan khatmun da kake magana? Sai ya ce wal khatmu maqamun bil qudbaniya, shi khatmu ɗin nan wani irin kujera ne, maqami ne a cikin qudbaniya, yudriku afradul aqdabi, wato ɗaiɗaikun kudubai suke riskar wannan kujera. Wa dakhalahu Abdul Qadir wal Hatimi radiyallahu anhu, Sidi Abdul Qadir Jilani da Ibn Arabi sun kai wannan makami, inji Shehu Ibrahim. Yace wa khatmiyati Shehu al-akbar fawqa zalika, amma khatmiyar shehin nan mafi girma, shehin Shehu Tijani kenan, ta fi wannan girma. Fa huwa khatmul khatmi, shine cikamakin cikamaki, duk inda aka samu cikamaki to shine cikamaki.
Wa qad zahara li kulli man nawwara Allahu basiratahu nusxu dariqihi li jami'i durqi. Shi ya ce hakika al'amarin ya bayyana ga duk wanda Allah ya haskaka zuciyarsa, idan basirarsa, zai ga yanda ɗariƙar Shehu Tijjani take shafe dukkan ɗariƙu, tana mai da su babu. Wa kaunihi akhir man ja'a bi ɗariƙatin. Kuma in ka lura inda zaka yi lalle Shehu Tijjani shine hatimul awliya'i, shine ƙarshen wanda ya zo da ɗariƙa. Li'annahu ma ra'ayna ba'dahu man ata bi ɗariƙin, domin bayan Shehu Tijjani mu ba mu ga wanda ya sake zuwa da wata ɗariƙa ba. In kuma in tafa'an nasu biha, babu wanda ya zo da ɗariƙa bayan Shehu Tijjani har mutane suka amfana da ita intifa'an haqiqiyan, amfani na gaske. Wa huwa wusulu man salaka biha ila Allah ma al istiqamati tamma. Menene ma'anan amfani na haƙiƙa? Shine saduwar wanda ya karɓe ta zuwa fadan Allah tare da istiqama cikakka. Wannan magana ko kai da kake cikin ɗariƙar Tijjaniya, in baka samu wusuli ila hadratillahi tabaraka wa ta'ala ma al istiqamati tamma ba, kai ma dan kallo ne kawai, sai dai kai dinga yawo da carbi da an yi magana ce yes. To saboda haka haka abubuwan yake. To shi ne ya ce to wa idan lam takun dariqatun ba'da dariqatihi, to in ka lura da wannan zaka ga babu wata dariqa bayan dariƙar Shehu Tijani. Wa inudiyat, ko da ko wani ya zo ya ƙarya ya da'awa ya ce shi waye an bashi dariqa, Shehu ya ce to Busiri ya bashi amsa. Imam al-Busiri ya ce wa da'awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha adiyahu. Wato da'awa, waɗanda suke da'awar abu kuma a zo binciken abun a gaba su tsaya kan abun ba, to ainihin abin da suke da'awa yana bayyanarwa cewa su masu da'awar ƙarya suke yi, ba nasu ba ne abu. A nan ne mutane ba san bambancin da'awa ba. Idan mutum ya yi da'awa, abin da ya yi da'awa aka gan shi akan abin cif, ba suna abin da'awa ba, sunansa at-tahaddus bi ni'matillahi. Idan mutum ya yi da'awa aka kalle shi ba a gan shi akan abin ba, to makareci ne, sai a ce mai dan da'awa. Amma sabanin haka to ba a kiran mutum a ce masa ɗan da'awa. To a nan akan wannan makami ne sai dai Muhammadin Nazifi mai Durratul Kharida yake yi wa Shehu Tijani kirari, yana ce da shi huwal barzakhul a'la wa usul wasa'ili wa yanbu rahmatin wa bahrul haqiqati, fa bil khatmi wal maktum summiya indahum li khatmi wilayatin wa kitman rutbati, bihi khatama al maula kamala wilayatin kama khutimat ra'san bi ruhin wa kilmati. Sai yanzu khatiman zuhura wilayatin falaysa waliyyun ba'da bil mashiyati, wa inni kanaituhu abal faidi innahu yumiddu jami'al alamin bi faidati, fa kullu waliyyun kayfa kana bi bahrihi umidda bi qadri ma lahu min fadilati, min awwali nash'ati al awalim kulliha ila an-nafsi yas'i kullu fardin wa zarrati. Anan makamin tun daga farkon awalimul hissiyyah wal ma'anawiyya, tun da Allah tabaraka ta'ala ya kage halitta kaf baki ɗayan halitta har Israfilu ya ɗauki ƙaho ya busa, to Shehu Tijani shi ke shayar da dukkan halitta Allah ƙwayar zarra baki ɗaya. Yace fa ma fa min zatin nabi Muhammadin talaqqadu zatul khatmi duna wasilati, kama tatalaqa kullu faidin min anbiya wa rusulin alaihim jami'an tahiyyati, faminha tafarraqat fuyudul khaliqati fama zarratin illa wa fadat bi qismati biwasitati al-khatm at-tijani ahmada aw al-faid qul bi zadi sirrin wajarati, ولا تخشى من يرد عنك مقالتي سوى جاهل أو منكر شمس ضهوتي. أدى الأنبياء والرسل كل يباشر فيوضه من كتاب أهل النبوة. To sai ya ce to ƙarshen bayaninsa sai ya ce fanisbatuhu lil arifina ka nisbatil khawas li ammatil lurtbati katmati. In baka san Shehu Tijani ba, danganan Shehu Tijani da dukkan masana Allah kaman danganan khawasul ummati ne ga ammawa. Kaman misalin a ta da wani babban kudubi a samo wani ammi wanda bai san ma ina addini dosa ba, illa kawai wannan alula kawai ya sani, sallah ma bai san ya take ba. To a ta da kudubi a haɗa su, kana ga za su haɗu? Ko siddiqi ya isa ya haɗu da kudubi? To balle an to tsakanin Shehu Tijani da sauran waliyai, kai ka ce a ta da kudubi ne a samo ammi. Misali mutumin da ya musulunta yanzu aka nuna mai yadda ake sallah, bai ma gama sanin ya take ba, to a haɗa shi da kudubi. To bambancin Shehu Tijani da sauran waliyai ya ce kai maqamuhu la yadrihi illa Muhammadu lahu fi muhammadiyatin khairu waqfati. Maqamin Shehu Tijani babu wanda ya sani sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin a cikin maqamin halara Muhammadiyya yana da wani irin kyakkyawan matsaya a wurin, yana da wani maqami a wurin.
Wa laysa li aqdabin wala li mafatih biha khassahu Allah biha Allah khassahu bi fadlin wa minnati wa laysa li arifin wusul maqamihi wa qad sarraha an-nabi bi zali wasilati siwa sahi fazu bil muna was sa'adati bi nazrati wajhi al-mustafa wa bi subati. To a nan ya kamata lallai wanda bai san inda muka dosa zai ce to wai wannan wane ne aka dinga kuranta shi? Bari ka ji shi tsab daga haihuwar shi. In baka san shi ba, shine jagoran mu, limamin mu, wasu dan mu zuwa ga Allah, Ahmadu dan Muhammadu, wanda mahaifinsa Muhammadu yake da ɗaki a cikin gidansa, baya ambatan wani a ɗakin, shi kuma baya ambatansa ya amsa. Rauhanai suna zuwa su faɗi gabansa suna cewa me kake da buƙata mi maka? Sai ya ce utrukuni baini wa bainallahi la hajata li bit ta'alluqi bi siwallahi. Ku tafi ku bani wuri, ban da ban ta'alluki da wani Allah, ni Allah ne kawai na sa a gaba. Sannan wannan Muhammadu mahaifin Shehu Tijjani sunan babansa Muhtaru, babansa kuma sunan babansa Ahmadu, Ahmadu sunan babansa Muhammad. Shi Muhammad ɗin nan shine wanda ya kai wata irin martaba wadda muka faɗi ɗin nan. Shehu Tijjani ya ce ya riski ilimi 72 cikin ilimin annabtar Annabi Muhammadu. Sai da ya shekara 23 idan zai fito waje sai ya rufe idansa, ba dama ya buɗe idansa. Shekara 23 yana kan wannan kujera. Domin me? An tambayi shi aka ce me yasa kakan nan naka yake rufe ido? Ce idan ya buɗe ido duk wanda ya haɗa ido da shi, idan ya rabu da shi zai koma ga Allah, ba zai iya rabuwa da shi ba, saboda yana ɗauke da wasu asrarai na Allah tabaraka ta'ala. Ya Allah, Maulan Mushi Abubakar Cota da muke gani yana rufe ido ɗin nan makamin ne, shine dalilin da yasa kake ganin ba a buɗe wasu ka sai ga an rufe, kai kuma baka san dalili ba, ka ɗauka wasu abubuwa ne, wasu ilimai ne aka ɗiba, in an buɗe idon wani abu zai faru. To haka al'amarin yake. To shi wannan kakan Shehu Tijjani Sayyidi Muhammad shine farkon wanda ya zo garin Aina Madi daga cikin kakannin Shehu Tijjani, ya zauna ya yi aure har ya suka hayayyafa. Shi kuma sunan babansa Salim, shi kuma sunan babansa Abil Idi dan Saidi Salim dan Saidi Ahmadu. Muhammad Ahmadu nan ake masa laƙani Ulwani, shi kuma dan Saidi Ahmadu dan Saidi Aliyu dan Saidi Abdullahi dan Saidi Abbas dan Saidi Abdul Jabbar dan Saidi Idrisu dan Idrisu dan Saidi Ishaq dan al-Imam Zainul Abidina dan Saidi Ahmadu dan Saidi Muhammad al-Mulaqab bin Nafs Zakiya, wanda shine farkon wanda ya fito daga Madinatul Munawwara cikin kakannin Shehu Tijani a cikin karni na biyu a cikin daular a Abi Ja'far al-Mansur. Saboda wata waƙi'a da ta afku a wannan zamani, ya zo Maghribul Aqsa ya zauna da ƴaƴansa. Shi kuma sunan mahaifinsa Saidi Abdullahi al-Kamil, shi kuma dan al-Imam Hassan al-Musanna, shi kuma dan al-Imam Hassan al-Sibdi, shi kuma dan maulanmu Amirul Muminina Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu, wanda kowa ya sani shine kofan ilimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shine ainihin wato mijin Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salamu, yar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake wato shi kuma shugaban samuwa alƙiblar shuhudi, wato shugaban Annabi Muhammadu dan Abdullahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine su ne kakannin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To barka ji shi, shi ɗin nan wanda ka ji muna magana a kansa, wato an haife shi ne a wata alƙarya da ake ce da ita Aina Madi, shekara ta 1150, 1737 aka haife shi. Bayan nan ya haddace Alkur'ani yana shekara 7, ya kai duk inda ya kai cikin shekara 20 ya zama bai da malami. Iyayensa suka yi masa aure, da suka yi masa aure shekarar da suka yi masa aure shekarar suka yi wafati, hijira na da shekara 1166, 1753, iyayen Shehu Tijjani suka rasu a rana ɗaya suka rasu. Mahaifinsa Saidi Muhammad da babarsa Saida Aisha suka rasu a rana ɗaya. Shehu Tijjani yana shekara 20. Daga nan wani irin haske na Allah Tabaraka wa ta'ala, ana kiran hasken Nurul Jazbur Rabbani, ya zo ita ki zuciyar Shehu Tijjani. Idan wannan haske ya zo ya daki zuciyar wali, to ba zai ƙara jin daɗin abinci ba, zai ƙara jin daɗin abin sha ba, balle zama da iyali. Ya kira amarya ya ce to ke kina buƙatar kwanciya, angonki yana buƙatar tsayuwa, saboda haka kin ga an sha bamban. Saboda haka idan za ki yadda ki jira ni buƙata ta ta biya, an ba za ki yadda zan baki dukiya ki je ki aure. Ta ce menene buƙatar ka? Yace in yi ido biyu da zatin ma'aiki ba a bacci ba, sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manyan waliyai suke ganin shi a fili, ni ma buƙata ta ke. Shikenan Shehu Tijjani sallame ta. Shehu Tijjani fara mujahada zuciyarsa da riyadar zuciyarsa har wato shikenan lamarin Shehu Tijjani Ya shahara, ko da yake ƙarshen bayan Shehu Tijjani bukatarsa ta samu, Shehu Tijjani ya sai bayi guda biyu ya yanta su, sai da Mabruka da sai da Mubaraka, suka haifa masa yaya guda biyu, sai Muhammad al-Kabir wanda ya shahada wurin yaƙi, da kuma Sayyidi Muhammad al-Habib wanda ake cewa Muhammad al-Sagir, shine wanda ya gaji Shehu Tijjani a cikin hijira ta 1344, 1853 ya gaji Shehu Tijjani. To daga nan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya fita daga garinsa, ya shagaltu da ibada da gudun duniya da taskiya. A cikin farkon lamarin sa yana ta neman ahlun nazahati wat taskiyati. Farkon wanda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya fara haɗuwa daga shi daga cikin manyan waliyai, ya haɗu da Sheikh Tayyib bin Muhammad bin Abdullahi bin Ibrahim al-Yallahi al-Alawi, shine farkon wanda Shehu Tijjani ya haɗu da shi. Sannan Shehu Tijjani ya haɗu da wani babban wali ana ce da shi Sheikh Muhammad bin Al-Hasan al-Wanjali, wanda lokacin da suka haɗu da Shehu Tijjani, kamun yau Shehu Tijjani magana sai da yace masa innaka tudriku maqamu Shazali, kai ɗin nan zaka riski maqamun Abul Hasan Shazali. Shi kuma yayi wafati hijira na shekara 1185. Sannan Shehu Tijjani ya haɗu da wani babban wali ana kiran shi Sheikh Abdullahi bin Sayyid al-Arabi bin Ahmad bin Muhammad al-Undusi. Sannan shine wanda lokacin da suka haɗu da Shehu Tijjani kamun su rabu, da ya riƙe Shehu Tijjani ya ce masa Allahu ya akhudhu bi yadika, Allahu ya akhudhu bi yadika, Allahu ya akhudhu bi yadika, Allah ya riko da hannunka, Allah ya riko da hannunka, Allah ya riko da hannunka. Shi kuma yayi wafati hijira na shekara 1188. Khalifan Shehu Tijjani Sayyidi Ali Harazimi shi mai wanka ya shirya shi ya binne shi. To daga nan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya yi ƙoƙari akan al'amura masu yawa ƙwarai da gaske, ya karɓi ɗariƙu da yawa kamun ya sadu da abin da yake so. Ya karɓi Kaddashiya ɗariƙa ce, ya karɓi ɗariƙatul Gazaliya, ya karɓi Sa'adiyya, ya karɓi ɗariƙatul Rumiya, ya karɓi Jashtiyati, ya karɓi ɗariƙatul Sha'baniya, ya karɓi ɗariƙatul Kashmiya, ya karɓi Hamzawiya, Bairamiya, Ushaqiya, Bakariya, Umariya, Usmaniya, Alawiya, Abbasiyya, ya karɓi Zainabiya, Isawiya, Magharibiya, Bakhuriya, Haddadiya, Gaibiya, Khidriya, Shaddariya, Rumi.